Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani abu mara daɗi. Wani labari ne na cin amana, labari ne na zambar cikin aminci da yankan ƙauna. Wani mutum a Zaria, jihar Kaduna, ya haɗa kai da 'yan fashi an yi garkuwa da 'ya'ya da mata na wato ɗan ƙanwarsa. Wannan abin haushi ne babba a ce a society na musulmai hakan take faruwa, kuma ma waɗanda hakan ya faru a tsakaninsu musulmai ne. Wanda ya aikata wannan cin amanar sunansa Ado Haruna, idan ban manta sunan ba, kamar yadda ya haɗa kai da wani mai suna Hassan wanda yana cikin 'yan ta'addar da suka wato kai farmaki gidan wannan bawan Allah wanda ɗan ƙanwarsa ne, suka yi masa wannan ta'addanci. Haka zalika za mu tattauna a taƙaice game da gurfanar da 'yan China mutum 11 da wani kamfani waɗanda aka zarga da wato kamar yin damfara ta yanar gizo tare da wasu laifukan da suke da alaƙa da ta'addanci a Najeriya. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Hausawa na cewa naka shi ke ba da kai, kamar yadda Hausawa ke cewa makashinka na tare da kai. Haka zalika Bahaushe yana da karin maganar sai da ɗan gari akan ci gari. Hakika waɗannan maganganu haka suke, duba da irin labaran da muke ji kullum na cin amanar 'yan uwa, dangi, wani lokacin ma cin amanar takan faru har tsakanin ɗa da uba ko tsakanin miji da mata. Wannan wani abin haushi ne ya faru a wato jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Zaria, inda wani mutum mai suna Ado Hassan ya haɗa kai da 'yan bindiga, kamar yadda Daily Trust suka wallafa labarin, da kansa yake gaya wa manema labarai ko yake gaya jami'an tsaro bayan an damƙe shi. Ya jagoranci 'yan fashi da makami na daji suka shigo gari, suka kutsa wato unguwar da ɗan ƙanwarsa yake zaune tare da iyalansa, suka je suka yi garkuwa da waɗannan iyalai na ɗan ƙanwarsa. Kamar yadda ya faɗa, ya jagoranci waɗannan 'yan fashin daji sun kutsa cikin unguwar da ɗan ƙanwarsa yake, inda suka je suka riske matansa da 'ya'yansa har da wasu baƙi daga cikin dangi da mijin ƙanwarsa, duka suka kwashe su suka fice da su abinsu, suka kutsa cikin daji. Abin tausayi, sai da waɗannan bayan Allah suka kwashe kimanin kwanaki 60 a hannun 'yan fashin daji ana tattaunawa da su. Da farko sun nemi kuɗin fansa kimanin naira miliyan 13. Ƙarshe dai an cimma matsaya, an ba su kimanin wato naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa, sannan suka sako waɗannan iyalai. A iya kwanakin da aka yi na waɗannan mutane suna hannun 'yan ta'adda, dole ana jajantawa juna. Kuma shi wannan mutum Ado Haruna wanda ya tura waɗannan 'yan fashi ya ainihin haɗa kai da su aka zo aka yi wannan, ko in ce ya sadaukar da dangin family na wato ɗan ƙanwarsa, da shi ake jaje, wala'alla da shi ake karɓar jaje, ake komai da komai. Kamar yadda rahotannin suka nuna, da wayar sama yake amfani, ma'ana wayar shi alhajin wato ɗan ƙanwar tasa, wajen tattaunawa da 'yan bindiga akan ya za a sako su, kamar ya wakilci shi wancan mai gidan, shi ne da shi ake tattauna nawa za a biya ku, kaza da kaza, a matsayinsa na wakilin shi wannan ɗan ƙanwa tasa. Ashe shi ne shaiɗanin da ya shirya komai. To wani abu da zai ɗaure muku kai, daga cikin naira miliyan 10 nan da aka ce an ba da, nawa kuke sa rai za a ba shi Ado Haruna, wanda shi ne kuke gani cikin wannan hoto, shi ne wannan dattijo ɗin. Wancan na gefensa za mu yi magana a kansa gaba kaɗan. Nawa aka bashi? A cewar sa, yayin kasafin wannan kuɗi, 'yan bindigar sun bashi naira na gugar naira ɗaiɗai har naira 200,000, ma'ana naira 200,000 kacal ya samu daga cikin miliyan 10 da aka karɓa. Ku duba wata asara. A cewarsa bayan ya karɓa ma, nan ya wuce kasuwa ya siyo masara da kuɗin ya kawo gida ya ajiye. Ku duba wani abin kunya, ya sadaukar da danginsa, dangin wato ɗan ƙanwarsa a matsayinsa na kawun wannan bawan Allah, ya sadaukar da su, aka yi garkuwa da su duka akan kuɗin da bai wuce naira 200,000 ba. Shin wannan za a alakanta shi da talauci, cewa zafin talauci shine yasa haka da zaluncin shugabanni, ko kuwa za a alakanta da ƙarancin imani da rashin tsoron Allah? Magana ta gaskiya, wannan na biyun shine amsa, domin sauran mutane da talauci suke talauci ba su je sun yi ba, mutuwa suka yi, ba su mutu ba. Sannan inda za ku gane cewa iya shege ne da ma hassada, ya rasa wanda zai wasa na gida.
In dai har ₦200,000 za a bashi a cikin wannan aikin ta'addanci da aka yi, yana da yadda zai je wasu guraren ya nema, kai zai ma iya zambatar shi kansa ɗan ƙanwar tasa, ya ɓullo mai da wata yaudara ya karɓi waɗannan kuɗaɗen a hannunsa, ko da ta hanyar rance ne ko da ta wasu hanyoyi ne. To amma kai tsaye sai ya haɗa kai da bandits. Kamar da rahoton ya nuna, ba su same shi wato mai gidan a gida ba. Ga dukkan alamu shi ko dai shi Ado Haruna ya shirya yanda lokacin da baya nan dama ana so a kama iyalan ne, ko a'a shi ya nufata, Allah ya taimake shi baya nan a gida a wannan lokaci. To daga nan gurin za ku gane akwai hassada cikin abin da ya aikata, wato zallar hassada ce take cin zuciyarsa, ba wai hakikanin kuɗin ba ne cikin abin da ya bayyana a gare ni, wallahu ta'ala a'lam. To abin tambaya a nan shine, ta aka aka gano Ado Haruna shi ne ya kitsa waɗannan ayyukan ta'addanci? Ta aka aka kama shi? Amma game da yadda aka gano shi ne, jami'an tsaro sun bi bayanai, kamar da suka ce sun samu bayanai ne, sun bibiya ta hanyar bincike, suka samu bayanan sirri da suka ba su hasken ga waɗanda ke da hannu a cikin waɗannan ayyuka na wato na cin amana da garkuwa da iyalan wannan bawan Allah. Ƙarshe ta bayyana a gare su cewa Ado Haruna, kawun wanda aka yi wa wannan ta'addanci, shine kan gaba wajen gayyato waɗannan 'yan bindiga. Kamar da kansa ya labarta, ya ce bai zata ba, bai kawo ba kwata-kwata, baya zato baya tsammani, domin yana ganin hanyar da ya dabbara wannan makirci ba za ta taɓa tashi ba. Kawai sai ganin jami'an tsaro ya sun yi daren mikiya a gidansa, sannan an damƙe shi, an cafke shi. Bai kaddama ba, take nan ya yi ikirari da laifinsa ba tare da an je ko ina ba. Haka zalika jami'an tsaro sun ci nasarar kama wani mai suna Hassan, ina jin Iyalai Hassan shine sunan wanda suka kama shi a jihar Kano, yana ɗauke da wato AK-47 da majallu guda biyu. Wannan mutum mai suna Nyale Hassan shi ma dai mutum ne magidanci, kamar da aka ce yana da wato mata biyu, yana da 'ya'ya 10. Shi ma dai aka same shi cikin wato yana da hannu a cikin waɗannan ayyukan fashi da makami, kamar da ya ce shi manomi ne kuma makiyayi ne. Kaga yana da sana'ar da zai yi, gashi ma yana da nauyi da yawa a kansa, amma ya jefa kansa a bala'i irin wannan. To duka dai an damƙe su, suna hannun rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakikanin gaskiya akwai darasi sosai a cikin wato ko wannan labari. Darasi na farko da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine mutane sun zama kamar dabbobi yanzu. Yanda namun jeji suke cin junansu, to haka mutane yanzu suke nema su koma saboda kuɗi, ba sa iya kiyaye hurumi na addini, balle hurumi na 'yan uwantaka, balle na maƙwabtaka. Darasi na biyu da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan labari shine wajibi ne mutum ya riƙa taka tsantsan da na kusa da shi. Duk irin ni'imar da Allah Subhanahu wata'ala ya ma, duk irin yadda ka kai da son wasu 'yan uwanka, in ka sanar da wasu to ka ɓoyewa wasu. Wani ma na kusan kar ya san sirrinka ta kowace fuska. Ba laifi ba ne ya san wani ɓangare, amma ka bari ya san sirrinka ta kowace fuska ta yadda zai iya cimma in ya yi niyyar cimma, wannan kuskure ne babba. Saboda irin waɗannan labaran na cin amanar makusanta suna nan da yawa. Dole ne mutum ya taka tsantsan da 'yan uwansa da danginsa da abokansa da kowa da kowa, domin duk irin waɗannan labaran suna zuwa ne galibi daga na kusa da mutum. Darasi na uku da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine dukiya fitina ce. Ta yadda dukiya take raba zumunci ta haddasa fitina. Idan har dukiya za ta iya tasirin da za ta sa mutum ya garkuwa da 'ya'yan ƙanwa, wato ɗan ƙanwarsa, to kaga za ta iya sawa ta sayewa wani wanda ba na kusa ba haka min babi aula. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce fitnatu ummatil mal, fitinar al'umma ta ita ce dukiya. Duk wata dalmiya da wata halaka mutane suna yi ne saboda kuɗi, kuma wannan jarrabawa ce Allah ya kawo a wannan lokacin don ya tantance 'yan wuta da 'yan aljanna. Duk wanda saboda kuɗi ya je ke aikata abin da ya ga dama, ya saya kansa fege ne a wutar jahannama. Allah ka tsare mu taɓewa duniya da lahira. Darasi na uku shine jarabar son kuɗin mutanenmu, cewa al'ummar mu 'yan arewacin Najeriya an jarrabe su da masifar son kuɗi. Tunda ɗan arewa, ba za a ce duka ba, wasu daga cikin 'yan arewa suna iya aikata abin da hankali ma ba zai ɗauka ba saboda su samu kuɗi. Babu abin da zai magance 'yan arewa waɗannan matsalolin sama da manyan su su ƙaunace su, a samu ƙauna tsakanin na sama da na ƙasa, sannan a samar da wadataccen aikin yi, saboda rashin aikin yana taimakawa wajen mutane zuciyarsu ta mutu, ya zama in ban da kuɗi babu abin da suke so. Haka zalika ilimi, a inganta ilimi.
Saboda jahilci ya fi hauka, jahilci shi ke sa mutane suke aikata duk abin da dabbobi ma bai zama dole su aikata ba. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine kama 'yan China mutum 11, ko mu ce gurfanar da mutum 11 'yan China da wani kamfani waɗanda EFCC suka cafke su tun a ƙarshen shekara ta 2024. Ƙarshe kuma a kotu EFCC a wannan shekarar ta 2025 suka gurfanar da su a kotu. Daidai da abin da Premium Times ta wallafa, an zargi waɗannan 'yan China mutum 11 ne da wannan kamfani da yin haɗin gwiwa wajen aikata ayyukan damfara ta yanar gizo. Haka zalika, wato kutse a sirrukan mutane, wala'alla cikin asusun mutane da nufin yin damfara. Haka zalika, ko mu ce satar arziki. Haka zalika, an tuhume su da mallakar takardu ba bisa ƙa'ida ba. Ko ma dai uwa uba an zarge su da haɗaka cikin, ko mu ce da hannu cikin ayyukan ta'addanci. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ba bakon abu ba ne ba kama 'yan ƙasashen waje da hannu a cikin ayyukan damfara, kamar da wani lokacin wasu mazauna ƙasashen waje ne 'yan Najeriya suke tafiya suke shiryo abubuwan da suke shiryawa. To dai waɗannan bayan Allah, damfarar da suke bata wuce irin waɗannan damfarorin da ake fama da su a zamanance na wato online business. Abin takaici, ire-iren waɗannan platforms na scamming suna nan birjik, ana ta ƙirƙiro su. Jin sun damfari wasu jiya baya hana wasu su je a cuce su. Yanzu abin da yake tashe, wani da ake cewa 52U ɗin nan, wanda ake ta cece kuce a kai, malamai suna ta magana, suna fatawoyi, a irin su babban malami Dr. Bashir Ali Umar suna bayani game da cewa wato wannan abu na daidai a shari'a bai halatta ba, saboda cinikin biri a sama ne. Na biyu, babu tabbas game da wato tushen ma wannan abin, wato an je inda suka faɗa suka ce nan ne cibiyar su, an tarar ƙarya ne, ba haka ba ne. Domin lamarin mutanen kamar sihiri yake, da haka dole sai ana taka tsantsan da su. Mutum zaman lafiyarsa ɗaya shine duk irin waɗannan abubuwan ya ƙaurace musu, har sai idan ya ji abin a hukumance daga gwamnati ba matsala sai ya shiga, saboda mayaudara ne. Ko mu nan sun taɓa taka wuyan mu a baya, sun samu a cikin damuwa sosai da sosai, wanda hakan ya sa muka ƙara kiyayar waɗannan mutane, domin kuwa suna da salo daban-daban na damfara da yaudara da ba za ka taɓa zaton cewa cutar ka za a yi ba, saboda suna yin ƙarya da wasu kamfanoni shahararru, su ce su reshe ne na waɗannan kamfanoni, ko su ce maka ainihin wato wata jiha, gwamnatin jihar ta ba su damar su yi kaza, su yi kaza. Duk in ka shiga shafukan za ka tadda bayanai na ƙarya, sai daga baya ku yi ta jin bayanai daga kamfanonin suna barranta kansu da su, suna ƙaryata su. Da haka mutane su kiyayi sa dukiyoyinsu a cikin irin waɗannan tsare-tsare saboda gudun abin da ka iya zuwa ya je ya dawo. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan ba haka ba, kana ji da 'yar miliyan 5 ɗinka, miliyan 10 ka da kake juyawa, to za ka dawo watakila 10,000 tana ma wahala ta dalilin bibiyar waɗannan 'yan damfara ɗin. Allah Ubangiji ya musu hukuncin da ya dace da su, ya tsare al'umma daga sharurrukan su. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.